Subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah shi ya ba mu dama mu roƙe shi zai amsa mana. Har ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati. Lalle waɗanda suke girman kai dangane da ibadata, wace ibadar? Ita ce addu'a. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a huwal ibada, lalle addu'a ibada ce. Allah ce sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce da sannu za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Allah ya sa ba mu cikin su. Ya ku bayin Allah, ku ƙyale kowa, ku dawo wurin Rabbul Izzati wal Jabarut, Allah subhanahu wata'ala. Shi ke yayewa idan damuwa ta zo, shi ke biyan buƙata idan ana da bukatuwa gare shi. Allah madaukakin sarki fushi yake da wasu daga cikin bayinsa idan ba sa roƙansa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah na fushi da kai idan ka daina roƙansa. Wa bunayyu adamu hina yus'al yaghdabu. Shi kuma dan adam idan ka dame shi da bani bani, lokacin zai dinga jin haushinka. To hadisi ya tabbata daga al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa Allah ya buɗe kafa da bayi za su roƙi Allah subhanahu wata'ala. Wannan addu'ar da za mu yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin muslimin, ba wani bawa musulmi, in dai kai musulmi ne, ya da'u bi da'awatin, zai daga hannu ya roki Allah wata buƙatarsa, laysa fiha ismun, a cikin addu'ar babu zunubi, wala qati'atu rahim, a cikin addu'ar sa babu yanke zumunta, illa atahu Allahu ihda salasin, sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku. Abu na farko, imma an tu'ajjil lahu da'awatahu, ko Allah ya gaggauta amsa maka addu'arka. Ran da ka roki Allah, a lokacin da ka roƙi Allah, a san da ka roƙi Allah, a wurin da ka roƙi Allah, Allah yana da ikon ya biya maka buƙata nan take kafin ka bar wannan wuri. Ko ranar da ka roƙi Allah, Allah ya biya maka buƙata. Ko a satin da ka roƙi Allah, Allah ya biya maka buƙata. Ko a watan da ka roƙi Allah, Allah ya biya maka buƙata. Ko a shekarar da ka roƙi Allah, Allah ya biya maka buƙata. Ko kafin ka mutu, duka tu'ajjil lahu da'awatahu. Wa imma an yadkhiraha lahu fil akhirah. Akwai wanda da addu'ar da zai yi, Allah madaukakin sarki ba zai biya masa bukatarsa ba, domin a tsarin Allah, Allah ya rubuta sunansa a cikin sunan yan wuta. To amma dalilin wannan addu'ar ba a biya masa bukatarsa a duniya ba, sai Allah ya tara addu'o'in ya ijiye, sai kiyama ta tsaye an kira sunanka, Barau Haladu, sai ka ce labbaika, Allah ya ce wuta, zo ka tafi wuta. Sai ka kama hanya za ka wuta, sai Allah ya ce a dawo da kai. A je a duba littafin addu'a. An yi wa'azin ƙasa ya roƙi Allah, ba mu biya masa buƙatarsa ba. An yi na jiha ya roƙi Allah, ba a biya masa buƙatarsa ba. An yi na ƙaramar hukuma ya roƙi Allah, ba a biya masa buƙatarsa ba. A wurin tafsiri ya roƙi Allah, ba a biya masa buƙatarsa ba. Yayi sadaka ya roƙi Allah, ba a biya masa buƙatarsa ba. Sai Allah ya ce a tattara waɗannan addu'o'in a ɗora akan sikeli. Ana ɗorawa sai ladan sai rinjayi zunubi, sai Allah ya ce to zo ka wuce ka tafi gidan aljanna. Sharadin an san addu'a na biyu kenan. Sharadin an san addu'a na uku, inji Annabi Muhammad, ya ce wa imma ay yasrifa anhu su'u mislaha. Akwai wanda Allah ya rubuta yau Lahadi musiba za ta same shi na hatsarin mota misali. Albarkacin addu'ar da yayi, kila ya roki Allah, Allah ya sa wani ya bashi kuɗi, sai Allah ya ce wancan ba zai baka ba, amma hatsarin da Allah ya rubuta yau za ka yi an fasa, baka samu kuɗi ba, sannan kuma baka yi mene ba. Kaga Allah ya canza maka da abin da ya fi zama mafi alkhairi. Ya ku bayin Allah, ƙasar mu na buƙatar addu'a, jihohinmu suna buƙatar addu'a, ƙaramar hukumar mu tana da buƙatar addu'a, a unguwanninmu muna da buƙatar addu'a. Iyayenmu, ‘yan uwanmu, kawunanmu, matanmu, ‘ya'yanmu, yankinmu, addininmu, duka suna buƙatar addu'a. Mu dage mu roƙi Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki na cewa kul ma ya ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum.
ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce kul ga ya musu ma ya ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ina ruwan Allah da mu in bacin addu'o'in da muke yi? Ai addu'ar da muke yi ne ma yasa Allah madaukakin sarki ya damu da mu. To sai mu dage da addu'a. To akwai wasu sharadi da ake so duk wanda zai roki Allah ya bi waɗannan protocol din. Akwai wasu procedure da dole sai ka bi su sai Allah ya karɓa maka addu'a. Abu na farko da ake buƙata wanda in yayi addu'a Allah ya karɓa masa addu'arsa shine godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
Ya inganta a hadisi, Annabi Muhammad ya ce duk mutumin da zai yi addu'a, zai karanta Suratul Fatiha, zai karanta ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara, Amanar Rasulu, zai yi wa Annabi salati, to sai Allah ya biya masa buƙatarsa. Ay yabda bilhamdulillahi was sanaya alaihi was salatu ala nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa yakhtima biha. Ka gode ma Allah, kai wa Allah kirari da washi da jinjina, ka kururuta Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan ka yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallama salati, Allah zai karɓa maka. Wannan ne dalilin da yasa Imamu Al-Qurtubi ya ce duk wanda zai rufe addu'a ya rufe da ayoyi uku na ƙarshen Suratu Yaqdinu a ruwayar mu, a ƙarshen Suratu Safati a ruwayar ku, Allah subhanahu wata'ala zai biya masa buƙatarsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wa salamun.
وسلام على المرسلين.
Bayan nan.
والحمد لله رب العالمين.
Ya ce duk mai roƙon Allah in ya zo rufe addu'ar sai ya rufe da ayoyin nan uku, Allah zai biya masa buƙatarsa. Abu na biyu, al-i'tirafu bi-dhanbi wal istighfar minhu. Duk wanda yake da buƙata wurin Allah, duk laifin da kake wa Allah, ka gaya wa Allah laifin da kake masa kai da shi. In kai munafiki ne, ka ce ya Allah, kai munafiki ne, kana munafurci, Allah raba ka da munafurci, Allah biya maka buƙatarka, Allah zai biya ma buƙatarka. Sannan ka roƙi Allah gafara. Wannan roƙon Allah gafara zai sa Allah biya maka buƙatarka. Shi yasa Allah yake cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه.
Wallahu.
والله هو والله غفور رحيم.
A cire huwa ɗin. Afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za mu tuba zuwa ga Allah ba? Jama'a, za mu tuba ko ba za mu tuba ba? Wa yastaghfirunahu, za mu nemi gafarar Allah ko ba za mu nema ba? To wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Abu na huɗu shine al-i'tirafu bi ni'matillahi wa shukru alaiha. Ka bayyana wa Allah ni'imomin da Allah ya maka, ka gode ma Allah. Mu gashi Allah ya ba mu rai, wasu na nan cikin kabari. Allah ba mu lafiya, wasu suna cikin asibiti. Allah ba mu zaman lafiya, wani a police station ya kwana, wani ya kwana gidan yari, wani ya kwana hannun kidnappers. Duk sanyin nan da aka yi, duk yanda ake sanyin nan, rana nan za ta fito ta same shi, rana nan za ta faɗi ta same shi a wannan wurin. To duk yanda ka tsinci kanka, ka gode wa Allah bisa ni'imomin da Allah ya yi maka, kuma ka bayyana wa Allah ni'imar. Wannan ne dalilin da yasa Annabi Yusuf, a lokacin da ya zama shugaban ƙasar Masar, ƙasar Misra tana da jiha 1000, tana da local government 12,000, amma da ya tashi bayyana wa Allah godiya bisa ni'imar da Allah ya masa, sai ya ce rabbi qad ataitani minal mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fatiras samawati wal ard.
فاطر السماوات والأرض.
Anta wali.
أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Tawaffani muslima.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ga Annabi Yusuf yana gaya wa Allah bukatarsa, rabbi qad ataitani minal mulk, ya Ubangiji, ka dan tsammin, ka tsakura min daga cikin mulkinka. Shugaban ƙasar Masar a lokacin, ƙasar Misra tana da jiha 1000, tana da local government 12,000, amma ku dubi yadda Annabi Yusuf ke kaskantar da kansa wurin Allah subhanahu wataala. Yau mu haka muke. Yanzu a taro fa kaga kansila na budawa, wai shi ma babba ne kansila. Yace wa allamtani min tawili lahadis, Allah ka sanar da ni ilimin fassara mafarki. Fadirar samawati wal ard, kai ka gaji halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Anta wali fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allahumma tawaffana muslimina, Allahumma alhiqna bis salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari ɗaya daga cikin masu wa'azinmu na ƙasa, Ustaz Abubakar Salihu Zaria, ya gabatar mana da wa'azi na Musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mishi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Yobe, Ustaz Malam Babagana Malam Kiyari Imam, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Nafi Usman daga Bauchi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.